Allahu akbar.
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 Mai sauraro, yadda aka yi jana'izar marigayya Zara'u Sani Abdullahi kenan, ɗaya cikin abokan aiki na wato tashar Freedom Radio muryar jama'a, wadda Allah ya karɓi rayuwarta a yau muna 17 ga watan 11 na shekarar 2024, kuma ta fara aiki da kafar yada labarai ta Freedom Radio tun a shekarar 2012, wanda akalla kimanin shekaru 12 kenan tana gudanar da aiki a tashar ta Freedom. Kuma a yau 17 ga watan 11 na shekarar 2024 Allah ya mata rasuwa, wanda kuma ake jana'izarta a daidai wannan lokaci. Ina kuma iya hango shi mijin marigayya Zara'u, wanda yana cikin alhini, amma idan hali ya yi ko mun samu iko za mu tattauna da shi ko da cikin minti guda ne. A haka zalika akwai sauran abokan aiki da suka halarci wannan jana'iza ta marigayya Zara'u Sani Abdullahi, baya ga 'yan uwa da suke wato na dangi da kuma sauran abokan aiki daga sassa daban-daban. Kuma cikin 'yan uwanta akwai ɗaya daga cikin ma'aikatan tashar wato ARTV, Muhammadu Abubakar Rimi Talabishin kenan, mallakar jihar Kano, wato Sadiq Sani Abdullahi, wanda kyamaraman ne, wato mai ɗaukan hoton bidiyo a ita waccan kafar yada labarai ta talabijin ta wato Muhammadu Abubakar Rimi. To yanzu haka mai sauraro na samu mahaifiya ga ita marigayya Zara'u Sani Abdullahi, wadda za mu ji yadda rayuwarta ta kasance lokacin da tana raye da kuma irin mu'amalarta a gida.
Zahra'u ba abin da zan ce da Zahra'u sai dai in mata addu'a. Ubangiji Allah ya mata gafara, ya mata rahama, Allah ya haɗa ta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba zan ce Zahra'u, zaman da ne da Zahra'u, Zahra'u ba ta saɓa min. Zahra'u tana kiyaye duk abin da raina zai ɓaci. Ina jin daɗin zama da Zahra'u. Har Allah ya kawo aure muka rabu. Yarinya ce da Allah ya jarabce ta da larurar sikila. Tana fama da ita. Ba mu zaci ma Allah zai kawo rayuwarta har a aure har kawo yanzu ba.
Ta kai shekara nawa a duniya yanzu?
Zahra'u tana da shekara 30 tsakanin da 4 zuwa da 5. Allah ya karɓi rayuwarta yau. Allah ya sada ta da Annabi sanadiyar ciki. An mata CS an cire ɗa namiji ranar Juma'a da Asuba, kuma ita yau Allah ya karɓe ta. Ubangiji Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya mata rahama, Allah ya haɗa ta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Tun abin da aka cire yana raye koko?
Bai zo da rai ba, a cire shi da rai ba dama. Tun kafin a cire shi Allah ya mai rasuwa shi ma a ciki. Allah ya bata aljanna. Na yi rashi, na yi rashi, amma Allah ya bani haƙuri, ya ba kowa haƙurin jure ta.
To mai sauraro, mahaifiya kenan ga marigayya ita abokiyar aiki Zara'u Sani Abdullahi, wadda Allah ya mata rasuwa sakamakon aiki da aka yi mata na cire ɗa, kuma tuni aka yi jana'izar ta. Da fatan Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya kyauta namu zuwa. To ga ɗaya daga cikin abokan zaman ita marigayya Zara'u Sani Abdullahi, ya sunan malama?
Sunana Asiya Adam.
Kuke da ita marigayya?
Ni na kasance uwar gida ce a gurinta.
Yaya za ki bayyana irin rayuwar da kuka yi tare da ita?
Ya mun yi rayuwa dai cikin aminci da kwanciyar hankali, amma ba abin da zan iya ɗorowa na tabbatar da tana da haƙuri da ni ba hayaniya ba ta taɓa haɗa mu ni da ita ba. Kuma ina yi mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Kamar menene abubuwan da za ku dinga tunawa da shi ku tuno ta?
Ta kasance ba ta da hayaniya, ba mata da magana.
To bayan zantawar da muka yi da mahaifiyar ita marigayyar, wato wannan kuma ita ce abokiyar zaman ita marigayya Zara'u Sani Abdullahi, wadda ita marigayyar ta kasance wato tana da aure kuma tana tare da abokan zamanta guda biyu, wanda wato ta tarar da su tare da shi mijin nata. Kuma Allah ya mata rasuwa kamar yadda kuka ji daga bakin mahaifiyarta. Idan hali ya yi za mu zanta da mai gidan nata domin jin yanda wato ya zauna da ita marigayyar da kuma wasu daga cikin abokan gudanar da aikinta.
Sunana Abba Isa Muhammad, nake fata da addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya kyauta namu zuwan, ya ba 'yan uwa da iyalanta haƙuri, ya kuma sa mu cika da kyau da imani.